Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 31 da kuma mita 25 da ma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Baffa ke fatan kun wuni lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewar a Amurka a gobe al'ummar ƙasar za su fita domin kaɗa ƙuri'unsu a zaɓen shugaban ƙasa. To kowane hali ake ciki yanzu haka a ƙasar?
Halin da ake ciki shine manyan 'yan takara biyu a takarar shugaban ƙasa kusan za a ce a yau sun tsananta yaƙin neman zaɓe, kasance yau ce rana ta ƙarshe kafin ranar kada ƙuri'a.
Ma'aikatar lafiyar Hamas ta ce asibiti na ƙarshe da ke aiki a arewacin Gaza ya fuskanci hare-hare daga dakarun Isra'ila da suka far musu da makaman atilari. A Najeriya, shugaban ƙasar ya bayar da umarnin sakin dukkan ƙananan yaran da aka kama da zargin cin amanar ƙasa sakamakon shiga zanga-zanga kan tsadar rayuwa.
Shugaban ƙasa ya ce to koma menene, akwai ɓangaren doka, akwai kuma ɓangaren jin ƙai. Ya ce saboda wannan dalili na jin ƙai da yake yi shi ga al'ummar Najeriya gaba ɗaya, ya ce wa'annan yara a sake su.
Har ila yau a Najeriya, mahukunta sun ce an kama 'yan ƙasashen waje 113 da kuma 'yan ƙasar 17 da ake zargi da hannu wajen aikata laifuka ta intanet. Akwai waɗannan rahotanni da ma wasu duk a cikin shirin, wato a cikin shirin har ma da labaran wasanni, to amma kafin nan sai Umaima Sani Abdulmumin ta karanto mana labaran duniya.
A rana ta ƙarshe na gangamin yaƙin neman zaɓen Amurka, Kamala Harris da Donald Trump duk sun mayar da hankali wajen jan hankalin jihohin ƙasar da ke da muhimmanci wajen nasarar kowannensu a zaɓen gobe. Ɗan takarar Republican ya yi gangamin nasa a North Carolina da Pennsylvania da Michigan. A North Carolina, Mr. Trump ya alkawarta kawo ƙarshen baƙin haure da ƙarawa Mexico haraji. Ya kuma soki ƙwaƙwalwar abokiyar hamayyarsa ta Democrats. Ita kuwa Kamala Harris da ke karkare nata gangama a Pennsylvania tana shirin zuwa Allentown mai yawan al'ummar Puerto Rico. Sannan za ta kammala a Philadelphia tare da fitattun mutane irin su Lady Gaga da Ricky Martin da Oprah Winfrey.
There's a bit of anxiety about what could be seen after that.
Wakilar BBC ta ce ana cikin yanayi na ɗan fargaba kan abin da zai iya biyo bayan sakamakon zaɓen ƙasar. Ma'aikatar lafiyar Hamas ta ce asibiti na ƙarshe da ke aiki a arewacin Gaza ya fuskanci hare-hare daga dakarun Isra'ila da suka far musu da makaman atilari.
Palestinian health officials say it's the second time in recent days.
Wakilin BBC ya ce jami'an lafiyar Falasɗinu sun ce wannan shine karo na biyu a 'yan kwanakin nan da ake kai hari kan asibitin Kamal Adwan. Shugaban asibitin Hussam Abu Saif ya ce babu wani gargaɗi da aka fitar ko bayanai kafin harin daga wajen dakarun Isra'ila. Masu aikin ceto na ci gaba da lalube a baraguzan gini domin ganin ko gano mutanen da suka makale. Mutum bakwai ake kyautata zaton an kashe. Kafar yada labaran Siriya ta ce Isra'ila ta kai hare-haren sama kudancin birnin Damascus. Hotunan bidiyo da aka fitar sun nuna yadda hayaki ya tarnike unguwar Sayyada Zainab da ke kusa da inda mayaƙan Hezbollah na Lebanon da dakarun Iran ke da cibiya. Kawo yanzu dai babu cikakkun bayanai kan waɗanda suka mutu ko jikata, kuma babu wani abu da aka ji daga ɓangaren Isra'ila. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Biden ya ce Rasha ta gaza a ƙoƙarinta na yin katsalandan a harkar da ta shafi dimokuraɗiyya da zaɓe a Moldova. Ya ce zaɓen Lahadi ya tabbatar da goyon bayan al'umma ga muradan shugaba Maia Sandu na gina ƙasar bisa tsarin dimokuraɗiyya da tafiyar da mulki kan gaskiya. A nashi ɓangaren, shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte ya gargaɗi cewa Rasha ba za ta tsaya a iya Ukraine kaɗai ba, kuma wai tuni ta suma shirye-shiryen maƙarƙashiya a sassan yammaci domin katsalandan a harkokin dimokuraɗiyya, zagon ƙasa a harkokin kasuwanci da ingiza aikata laifuka. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin sakin dukkanin yaran nan da aka kama da zargin cin amanar ƙasa sakamakon zanga-zanga ko shiga zanga-zanga kan tsadar rayuwa. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya ce an kuma kafa wani kwamiti da zai binciki yadda aka kama su da tsarewa da kuma kula da su.
Shugaban ƙasa ya ba da umarni cewa lalle su tabbatar da yaran nan an ɗauke su an kai ga iyayensu cikin ƙoshin lafiya. Sannan kuma ya kafa kwamiti wanda zai sake duba wannan al'amari, wanda ba daidai ba a cikin wannan tafiyan lalle doka za ta hau kansa.
A ranar Juma'a huɗu daga cikin yaran suka yanke jiki suka faɗi a lokacin zaman shari'a da ake musu a kotu. Hotunan bidiyo su nuna yadda yaran 'yan ƙasa da shekara 18 cikin yanayi na galabaita da yunwa.
Lamarin da ya tada hankalin 'yan ƙasa da suka riƙa ɗaga ayar tambayar kan yanayin da ake tsare da yaran. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Umaima Sani Abdulmumin da ta karanto mana labaran duniya. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Amurka, inda Donald Trump da kuma Kamala Harris ke gudanar da yaƙin neman zaɓensu na ƙarshe kafin zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a gobe Talata. Dan jam'iyyar na Republican na yaƙin neman zaɓe ne a jihar North Carolina kafin daga bisani ya wuce zuwa Pennsylvania, sannan kuma daga baya ya ƙarasa zuwa Michigan. Daga cikin alkawuran da Mr. Trump ɗin ke yi wa magoya bayansa hada batun 'yanci rani da ke shiga cikin ƙasar ba bisa ƙa'ida ba, da batun kasuwanci tsakaninsa da Mexico, da kuma auna iya kaifin basirar abokiyar takararsa Kamala Harris. Ita kuwa Kamala Harris ta shafe yau ne a Pennsylvania, wato jihar da ake gani tana da muhimmanci a zaɓen na gobe. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Batun tattalin arziki kamar a koda yaushe babban lamari ne. Donald Trump na da tsauraran tsare-tsare na kafa harajin kashi 60 bisa ɗari akan kayayyakin ƙasar China, kana na kashi 20 bisa ɗari akan duka sauran kayayyakin da ake shigowa da su ƙasar. Kamala Harris ta ce wannan zai kasance wani mummunan al'amari da zai sa farashin kayayyaki su ƙara hawa. Duk da damuwa a manyan ƙasashen Turai, alal misali kan alamun Mr. Trump cewa yaka iya rage yawan tallafin soji ga ƙasar Ukraine, babu tabbaci kan yadda wa'adi na biyu na Trump a fadar White House zai kasance a aikace. Bai janye daga ƙungiyar tsaro ta NATO ba, bai janye dakarun Amurka daga nahiyar Turai ba. Kana shine shugaban Amurka na farko da ya aike da makamai masu guba zuwa ƙasar Ukraine. Yayin da yake magana a birnin Raleigh, ya nanata ikirari mai jirkitar da tunani cewa dubban waɗanda aka yanke hukunci kan aikata kisan kai na shiga Amurka daga ƙasar Mexico. Kana ya yi alkawarin cewa a matsayinsa na shugaban ƙasa zai hukunta ƙasar Mexico kan rashin hana yin shige da fice.
If they don't stop this onslaught of criminals and drugs,
Ya ce muddin ba su dakatar da wannan kwararar masu aikata miyagun laifuka da miyagun ƙwayoyi cikin ƙasarmu ba, ba tare da ɓata lokaci ba zan kafa harajin kashi 25 bisa ɗari kan kowane abu da suke shigowa da shi cikin Amurka.
everything they send in to the United States of America.
Kamala Harris na shafe tsawon ranar Litinin a jihar Pennsylvania, muhimmiyar jiha inda samun galaba ke da matuƙar mahimmanci. Burinta dai shine ta ga cewa ta sauya tunanin wasu 'yan jam'iyyar Republican masu matsakaicin ra'ayi daga Donald Trump, musamman wajen jihar Pennsylvania, inda yaƙin neman zabenta wanda ya amannar mayar da hankali kan 'yancin zubar da ciki da kare dimokuraɗiyya har yanzu ka iya jan ra'ayin wasu daga cikin masu kaɗa ƙuri'ar da ba su gama yanke shawara ba. Amma kuma kalubalen da ke gabanta shine na ƙoƙarin nisanta kanta daga wasu al'amuran gwamnatin Biden a yayin da masu kada kuri'a da dama ke fusata a kai game da tsadar rayuwa da kuma abin da suke yi wa kallon rashin kulawa game da batun ƙaura lokacin da take riƙe da mukamin mataimakiyar shugaban ƙasa.
A gaida Bilkisu Babangida da rahoton da ta haɗa mana. To game da wannan zaɓe, Muktar Adamu Bawa ya tattauna da abokin aikin Haruna Ibrahim Kakangi daga jihar Minnesota akan halin da ake ciki.
Halin da ake ciki shine manyan 'yan takara biyu a takarar shugaban ƙasa kusan za a ce a yau sun tsananta yaƙin neman zaɓe, kasance yau ce rana ta ƙarshe kafin ranar kada ƙuri'a. Ita Kamala Harris tana a jihar Pennsylvania, kasan jiha ce mai matuƙar muhimmanci a wannan zaɓe, wanda ana tunanin cewa jihar za ta iya taka muhimmiyar rawa wajen tantance wanda zai lashe wannan zaɓe, inda za ta yi tarurruka da dama da magoya baya da kuma jami'an jam'iyya. Shi kuma Donald Trump zai ziyarci jihohi wurin guda uku, jihar North Carolina, daga nan zai je Pennsylvania, sannan kuma zai je Michigan.
Da a yau din.
Musamman kasan duk a yau din kenan. Wannan zaɓe yana da musamman muhimmanci gare shi kasancewar akwai shari'o'i a kansa da dama.
Kamar waɗanne saƙonni su waɗannan manyan 'yan takara guda biyu suke ƙoƙarin isarwa ga masu zaɓe?
Dukansu sun sha bamban. Ta Kamala Harris, babban saƙon nata shine tana nuna ma wato su al'ummar Amurkawa cewa zamewan Trump ko kuma sake zamewan Trump shugaban ƙasa babban haɗari ne ga ƙasar, saboda irin abubuwan da suka faru da kuma irin kalaman da yake furtawa. Saboda haka nan tana buƙatar ya kasance sun zaɓe ta, saboda tana nuna cewa ita za ta tafi da irin aƙidun Amurka na kasancewa ta kula da al'amuran mutane, ta kula da al'amuran da suke faruwa a duniya, ba kamar yadda shi Trump yake bayanin cewa a'a, Shi zai kare kawai muradun cikin gida ba ne. Kuma shi Trump yawancin saƙon da yake turawa, ko kuma in ce saƙon da yake turawa a cikin 'yan kwanakin nan na ƙarshe-ƙarshe, shine yana nuna cewa Kamala Harris ba za ta iya cin zaɓe ba sai dai in ta hanyar maguɗi, wanda ake ganin wannan kamar cusa tsoro ne a zukatan al'umma. Dan ya zuwa yanzu ma ya yi zargin cewa ka san a Amurka ana iya zaɓe daga ƙasashen waje, ana iya zaɓe kuma da wuri kafin ranar zaɓe.
Na'am.
Inda yake cewa zaɓukan da ake yi na ƙasashen waje wanda sojoji suke yi ko kuma 'yan Amurka mazauna ƙasashen waje ba a tsayawa ana tantance su da kyau. Sannan kuma ya yi zargin cewa a Pennsylvania ma kamar an riga an fara magudin zaɓe.
Da yake wannan babban zargi ne, ko ta maida masa martani?
Yawanci hukumomin Amurka suna mai da martani akan cewa wannan zargin ƙarya ne.
Na'am, to a ƙarshe su mai mutane suke cewa Amurkawa waɗanda za su fita su kaɗa ƙuri'a su a Talatan nan?
To hali ne gaskiya na rashin tabbas da fargaba yawanci mutane suke ciki, saboda idan aka lura da ƙuri'un da ake samu na jin ra'ayoyi, babu abin da yake nuna cewa a'a ko Kamala Harris a gaba ko Donald Trump ne a gaba. Saboda haka nan babu tabbas wane ne zai ci. Sannan fargabar da ake yi yawanci shine idan Kamala Harris misali ita ta yi nasara, yaya Donald Trump da magoya bayansa za su karɓi wannan shan kaye? Shi kuma a ɓangaren shi ana ganin idan Trump ya ci, ya makomar Amurka za ta kasance da makomar duniya.
Haruna Ibrahim Kakangi kenan. To a Najeriya shugaban ƙasar Bola Tinubu ya bayar da umarnin sakin dukkan ƙananan yaran da aka kama da zargin cin amanar ƙasa sakamakon shiga zanga-zanga kan tsadar rayuwa. Yaran su kusan 30 na cikin mutane 76 da aka gurfanar a ranar Juma'a da ta gabata waɗanda ake tuhuma da cin amanar ƙasa. A yanzu ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris ya ce shugaba Tinubu ya ce a sake su ba tare da ɓata lokaci ba.
To na farko shi shugaban ƙasa mutum ne mai tausayi, mutum ne kuma mai wato jin shawara da kuma wato sauraron mutane ƙwarai da gaske. Da ya samu wannan labari na cewa akwai yara kuma ya ga hotuna wasu yara an ɗauke su, wasu ma suna da yunwa, wasu ma ba su da jin daɗi, wasu kuma ƙanana ne. Ya ce to koma menene, akwai ɓangaren doka, akwai kuma ɓangaren wato jin ƙai. Shi ya ce saboda wannan dalili na jin ƙai da yake yi shi ga al'ummar Najeriya gaba ɗaya, ya ce wa'annan yara a sake su. Ko ma menene doka ta ce daga baya a bi wannan har a kai sa. Amma dai yara a ci gaba da tsare su a cikin halin da ya gansu, ya ce bai da wannan ba, ya kamata a sake su, kuma ya ce a sake su nan take.
Ministan yaɗa labaran ya kuma ce shugaba Tinubu ya kafa kwamitin da zai bincike kan lamarin.
A haɗa su da iyayensu akwai ma'aikatan wato jin ƙai, wato ma'aikatan humanitarian affairs kenan jin ƙai. Ya shugaban ƙasa ya ba da umarni cewa lalle su tabbatar da yaran nan an ɗauke su an kai ga iyayensu cikin ƙoshin lafiya. Sannan kuma ya kafa kwamiti wanda zai sake duba wannan al'amari a tabbatar da menene wani ya yi wanda ba daidai ba. Kuma ya alkawali cewa duk wanda ya yi wani abu wanda ba daidai ba a cikin wannan tafiyan lalle doka za ta hau kansa. Eh to koma dai menene aka gane cewa akwai wani laifi da wani ya yi wani abu wanda bai kamata ya yi ba, shugaban ƙasa ya ce lalle doka za ta hau kansa.
Muhammad Idris, ministan yaɗa labaran Najeriya kenan. To har yanzu dai muna Najeriya, inda mahukuntan ƙasar suka ce an kama 'yan ƙasashen waje 113 da kuma 'yan Najeriya 17 da ake zargi da hannu wajen aikata laifuka ta intanet. An kama mutanen ne a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Ana zargin su da hannu wajen aikata manyan laifuka ta intanet da kuma yi wa tsaron ƙasa barazana. Ga dai ƙarin bayanin da CSP Almustapha Sani ya yi mini kan kamen mutanen.
Hukumar 'yan sanda ta Najeriya ta kama mutane 130 wanda ake zargin su da amfani da hanyoyin sadarwa wajen cutar 'yan Najeriya, wato ana kiransa cybercrime, wanda daman tuni mun sani cewa doka ce a Najeriya mutum ya yi amfani da wannan hanyoyin sadarwa na zamani domin ya cuci mutane. Kuma su mutanen da aka kama su 130 ne, a cikinsu kuma har da wanda ba 'yan Najeriya ba, wanda ma sun fi yawa, domin su wanda ba 'yan Najeriya ba su 113 ne, a cikinsu maza 87, mata kuma guda 26. Su kuma 'yan Najeriya da aka kama su sun kasance su guda 17 ne, da huɗu maza, 13 mata. A cikin su kuma wannan na ƙasashen wajen da mutanen China da kuma mutanen Malaysia. Kuma bincike yana gudana domin a tabbatar da idan sun yi laifin a kai su kotu, idan kuma aka san haka ne shi ma a san yadda za a yi da su.
Kun kama waɗannan mutane ne a tare a waje guda kuma a lokaci guda, ko kuma an kama su a lokuta daban-daban ne?
Gaskiya an kama su a lokaci guda ne domin ofis ne da su, kuma muna da bayanai na tabbatar da cewa.